Duk motsin da za a yi, za a yi ne don azabtar da mutane, kashe mutane, talauta mutane, jefa su cikin halin kakanikayi. Ya Allah, muna tawassuli da wannan ibada da muke a yanzu, wannan bala'i da muke ciki a ƙasar nan, Allah ka raba mu da ita. Ku diba ya bayan Allah, ku kalli watan Ramadana, ku kalli darajar shi, amma tun da Ramadana ya tsaya, tun da aka fara azumin watan Ramadana har zuwa yanzu, kusan kullum sai an kashe rayuka a ƙasar nan. Guda 10, guda 20, guda 30, guda 40, guda kaza, kullum sai an yi kisa. Kullum. Ramadan na tsayawa kamar an ba su lasisi. Malam, ka ce hukuma ba ta san da abin da ake ciki ba? Gwamnati ba ta san abin da ake yi ba? Tun ranar da aka ce Amerikawa an ba su dama su shigo waye da sauransu. Wato abin da muka mance ko mun sani ba shine, ba kwanan nan Saudiya da abin Amerika, Isra'ila da Farisa, Iran ba suna ta abin rigima ba, ana ta yaki ba? To bari ku ji wani abu. Wannan zan faɗi don mu ɗauki sauna izna. Kwanan nan Saudiya sai ta gano wani abu, kamar yadda bayani ya zo mani, don har ma tana ba ƙasar Iran haƙuri akan tuhumar take mata. Kun san an yi bombin ɗin matatar mai na ƙasar Saudiya ko? Wannan babban matatar man nan an yi bombin nashi. To duk wani wuri da aka yi bombin wanda ba matattarar sojojin Amerika ba a Saudiya, ai akwai sauran wurare bayan matatan mai, akwai muhimman wurare a ƙasar Saudiya da kuma Dubai da wane ne. Sai suka gano cewa waɗannan wuraren, magana kun ga dai akwai bambanci tsakanin aƙidar mutanenmu na Saudiya da kuma aƙidar mutanen Iran. Ai ko Saudiya Ahlus Sunna, Iran Shi'a, amma bisa ga adalci na Ahlus Sunna sai suka gano ashe ba Iran ce take kai bombin ɗan wuraren nan ba, ƙasar Isra'ila ce a ƙarƙashin wannan tsinin ƙungiya ta Mossad ɗin nan su suka dinga jefa wa'annan bam. Dama suna zaune a ƙasar. Muna da su a Najeriya, muna da su. Wa ya sanar da kai cewa ba su ne ma ke kashe mana mutane a yanzu ba? Wa ya sanar da kai ba su bane? Domin in sun zo kisan ba rufe kai suke yi ba, rufewa suke yi, a je can a kashe, a je can a kashe, a je can a kashe, dan dai a haɗa rigima a ƙasar baki ɗaya. Saudiya sai ta gano ashe ba inda Iran dai ta jefa inda America suke a ƙasar Saudiya ɗin, amma inda ba nan ba, duk inda aka jefa bom Isra'ila ce suka ce ba Iran ba, in ji Saudiya, ƙasar Ahlus Sunna wal Jama'a. Saboda haka suka cewa Iran, zargin da muke maki, yi haƙuri. Haka nan suke algatu malam. Mossad suna nan. An kama ɗan wani ISWAP a ƙasar Libya kwanan nan, babban kwamandan su. Babban kwamanda shi ya yi jagoranci ake ta kashe mutane ƙasar Libya, gashi da gemu, gashi da wane ne. Da suka yi bincike, wallahi ba musulmi ba ne, ɗan Isra'ila ne, ɗan wannan hukuma ta Mossad ne. Su ne suke wannan tabargazar, suke kashe mutanen. To yaya za a yi a ce gwamnati bata san da shigowar waɗannan mutane a ƙasa ba? Anya, anya munafukan Kiristoci, domin akwai Kirista da ƙwarai, akwai munafiki. Wannan munafikin da ya je ya ƙaddamar da jawabi a majalisar Amerika ɗin nan, anya ba a yi kullalliya tare da shi ba? Shikenan, ka tafi, za mu ga shugaban ƙasa, za mu turo mutane da ainihin makamai, idan sun shigo za a ba yaran ku waɗanda yake masu neman fitina, sannan kuma mutanenmu za su zo su taya ku wannan kashe-kashen, saboda a ce ai ana taimaka muku ne, saboda ku ake kashewa, kaza da kaza da kaza. Anya kuwa baya daga cikin ajandas?
Anya baya daga cikin ajandar matar shugaban ƙasa da ta same su cewa ya kamata a ƙara wannan bombing ɗin, musamman a arewacin Najeriya? Anya wannan kashe-kashen da ake baya cikin ajandar su? Anya baya ciki? Da ku diba, da ana zargin Fulani ne waɗanda suka lalace suke ta'asan nan su kaɗai, meye gwaye ko ma dai mene ne. Ramadan in ya zo sai kaga an tsakaita. Haka ne ko ba haka ba? Duk iskancin musulmi, idan Ramadan ya zo yana girmama wannan wata na azumi ɗin nan, duk lalacewar shi. Amma a Ramadan ɗin abin yake ƙaruwa, ana kashewa, ba wajen da Kirista suke ba, ba wajen musulman ba, a ce Lakurawa, a ce wane ne. Ya Allah, mu ba mu san gaibu ba, alamu muke gani. Kuma biri ya yi kama da mutum. Biri, algatu malam, da za ka kama biri ka datse mashi wannan bindin, in ya tsaya yana tafiya ga ya can daga nesa sai ka ce ya yi kama da amaloko. To ba mutum bare? Mun gane wannan maganar? Daga nesa biri ya yi kama da mutum. Wannan don haka Allah kai ne wakilinmu, Allah kai ne mataimakinmu. Ya Allah, an yi amfani da kafaɗinmu an taka an je ƙololuwa, yau ba namun ba wanda ba namun ba, an haɗe mana kai. Talakawan Najeriya da ake tutiya da su wajen zaɓen, yanzu kuma su ake bi ana eliminating one after the other. Ya Allah, duk wanda yake da hannu akan kashe mu, Allah ka halaka shi a ƙasar nan. Duk wanda yake da hannu, ya Allah, tun daga presidency har zuwa local government, tun daga majalisar sarakuna ta ƙasa baki ɗaya har zuwa ga mai anguwa, tun daga malamai na ƙasa baki ɗaya har zuwa ga malami na ƙarshe, duk wanda yake da hannu cikin wannan kashe-kashe, Allah ka kashe shi. Allah ka halaka mana su. Mu makamin mu kenan, makamin mu kenan. Kuma matuƙar muna numfashi za mu ci gaba da addu'a. Kuma bari ku ji wani abu, ƙosai wannan idan muka ɗauka muka ce bismillahi, na rantse da Allah irin addu'o'in da muke yi kenan. Duk wanda yake da wannan ba zai gama lafiya ba. In kuɗi ne sai Allah ya tsiyata ka, saboda mu Allah ya taɓa yi. Akwai mai kuɗin da ya fito ya ce zai faɗa da addini, Allah ya tsiyata shi. Wane ne wannan? Ƙaruna. Ya yi fito na fito da Annabi Musa. Musa ai kaza, alayhi salatu wasalam. Musa me waye shi? In ma ya abin da za mu gama da shi, ai muna da kuɗi, muna da waye. Ku je ku karanta Suratul Qasas, ku karanta kissar Ƙaruna. Ya ku shugabannin Najeriya, ya ku attajiran Najeriya, ya ku waɗanda suke da hannu cikin al'amarin nan don samun duniya, ku karanta labarin Ƙaruna. Da Allah ya tashi halaka shi, cewa ya fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه، فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Allah ya ce fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, sai muka shafe shi da shi da dukiyar tashi gaba ɗaya, muka shafe shi da ƙasa, muka nitsar da shi a cikin ƙasa. Wani irin earthquake ne ya sami Ƙaruna da dukiyar shi ta duniya kaf, wadda ba a taɓa yin irin ta ba, da shi Ƙaruna Allah ya nitsar da su. Yana ji yana gani da ran shi, ƙasa ta rinka haɗiye shi, ƙasa ta rinka haɗiye shi. Ta yana cewa, "Ya Musa, ka taimake ni, ya Musa, ka taimake ni." Bayan Allah ya halaka shi, sai Allah ya ce wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ya ce, "Ya Musa, kaga Ƙaruna da laifin nashi, kaga abin da yayi, ka san abin da ya sa na ƙara halaka shi? Lokacin da nake halaka shi, maimakon ya kira ni sai yana kiranka. Da ya kira ni ya kaɗaita ni, ni ko da na tsira da shi, amma sai ya bar ni." Ma'ana Barna irin wannan na sa mutum ya rabu da Allah, ya zama mushriki. Shi yasa manyan da yawa da yawa, ban ce duka ba, babu ɗaya daga cikinsu face yana da mushriki mai mashi tsafi a cikin rayuwa. Babu ɗaya daga cikinsu. Duk abin malamai, iyayenmu, ku yi haƙuri, na rantse da girman Allah, boka ɗaya a wurin waɗannan mutanen ya fi malaman Najeriya daraja gaba ɗaya. Kun taɓa ganin inda aka tara bokaye aka ce gwamna ya aiko ni a baku wannan miliyan 10 ko miliyan kaza a raba muku saboda aikin da kuka yi? Duniya na kallo, ana ɗaukar hoton su. Kun taɓa gani? Ba malaman namu ne aka tara ba?
Su ne.
Malamai na sunna, malamai na ɗariƙa, wai masu karantaswa da limamai, aka ɗauki hotonsu, wai har da faɗin cewa gwamna wane ya aiko da kaza a baku. Boka in za a bashi, yaya ake? A ɓoye ake bashi, ba wanda ya sani sai su. Duk daji, duk ƙauyancin ƙauye inda boka yake, haka za a kutsa a shiga cikin dare, a je a aje mashi biliyoyi. Saboda haka malamai, ku daina yaudarar kanku. In gaskiya ta zo, malami mai tsoron Allah, malami mai bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wai har yanzu ko malamai har yanzu, wa ina magana ne ba maganar malamanmu na Izala kaɗai ba, hatta na ɗariƙa, wa'annan mutanen su waye ba su taɓa ba? A ce wai har yanzu mai sunan malanta wai yana tare da wannan tafiyar. Barna ta bayyana bayyane. Allah, yanda ka kisfar da Ƙaruna da dukiyarsa, ka shafe shi da dukiyarsa da ƙasa, ya Allah, duk wanda ake bashi wani abu sababiyar abin da yake samu yake taimakawa zaluncin nan, Allah ka shafe su da ƙasar baki ɗaya, shafe su. Ya Allah, mutanen Najeriya bayinka ne, kai ka halice mu, baka halice mu da yi mana azaba ba, kai ke yin azaba. Shi ma azabar sai wanda ya saba maka, shi ma wanda ya saba sai in bai tuba ba. Allah, ga bayinka nan, ga su talakawa, mata, yara, ku diba yadda ake ɗaukar su a kai su a cikin daji, mazaje a karkashe su, amma ba wanda yake magana a ƙasar nan, shiru. Wai ma wai wanda zai wai in an samu masu magana ma sai a ce makiya gwamnati. To ko in ba makiyan mu ba ne, ta ina kuka zan masoyan mu? Wanda dai ya nuna ma kiyayya, masoyinka ne ko makiyinka ne shi? Ba mu san ku, ba ɓoye abu ne, ba mu san ku, ba mu ƙaunar ku, saboda ba kwa san mu. Eh? Ba maganan ƙauna da soyayya ku da kuke kashe mu. Saboda haka in Allah ya yarda, zaɓe ne sai kun faɗi. In Allah ya yarda, sai Allah ya kada kura na zaɓe. Allah su yarda duk kumbiya kumbiyar ku, duk kulumbotan ku, na rantse da Allah, Allah ya fi ku kishin mu. Allah yana son mu, Allah ya san da mu, Allah yana tausayin mu, Allah yana karɓar addu'ar mu. Don haka muna tawassuli da azumin da ke bakin mu, ya Allah, da 'yan siyasan da ke da hannu kan zaluncin nan, Allah ka kada shi zaɓe. Muka ce ku bari, ba cewa muka ku biyo mu da kuɗi, ku biyo mu da kaza, ku sai mana kaza. Idan dan ta ku ne, ku bar yunwa ta kashe mu, ga Allah muka dogara. Amma ku bar zaluncin nan, ku yi adalci, ya amfane ku, ya amfani zuriyar ku, ya amfani ƙasa, ya amfani duniya. Zaben ma cikin sauƙi ku same shi. Babu da muke cewa kenan. Sojojinmu kun mai da su mata a ƙasa. Da gangan aka incapacitating ɗin sojojinmu, da ganga aka demoralizing nasu, da ganga aka mai da su ba kowa ba.
Da ganga aka je aka cutar da DSS ɗinmu, aka cutar da duk ma'aikatanmu gaba ɗaya, 'yan sanda, wane ne. Saboda mene ne? An karɓa remote control na security daga hannunsu, an ce kar ku ce komai sai abin da Amerika da Faransa suka ce, saboda ba su da baki. Ba wakilanmu ba ne? Da Musulman da Kiristocin, ba aikin Najeriya suke yi ba? Ba ba da kariya suke da al'umma ba? An danne musu haƙƙi, an hana su aiki. Yanzu barnar da alga ta malam, ba wajen guda 40 aka halaka mana ba, har da wani lieutenant colonel a cikinsu? 40 lokaci guda, buku guda a kashe muku soja 40. Kuma wai kuna taron siyasa, zaɓen shugabanni. To uban wa za ku yi wa shugabanci in ku halaka mu? Yaya ƙasa mai hankali, mala, ana kashe mutane, wai ku kuna ƙoƙari wai ku sanya structure na jam'iyyar ku? Wani structure? Wa ake wa structure din? Soja 40 wasa ne, malam? La ilaha illallah. Ba su da kishi sam, la kishin matarsu, wala kishin 'ya'yansu, wala kishin ƙasarsu, wala kishin talakawa, wala kishin duk wani abu na kishi ba su da shi kwata-kwata. Allah ya ce wa matan Annabi, ku bar waccan rayuwa ta rashin kishi, ku dawo zuwa ga rayuwa ta kishi, ku samu lada. Ku ɗauki wannan aya ku auna mu da shi yanzu. Wani kishi gare mu? Ka tambayo mana su daga shugaban ƙasarmu har zuwa ga na ƙarshe, wane ne yake da kishin mutanensa? Sai ‘yan kaɗan ƙwarai, the voiceless, wanda ya an san cewa you are vocal, kana magana, kana iya kira, kana iya tashi ka yamutsa majalisa da sauransu. Shi shugaban majalisa sai ka ɗaga hannu so 100,000 bai baka dama ka yi magana ba. Munafikin banza, munafikin wofi, matsoracin banza, matsoracin wofi. Lokacin da Trump ya dan fara kallon ku, ana cewa wane ne, wane ne yake cewa yana challenge din Trump? To, oh, no, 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 who am I to challenge Trump? Please don't put me into trouble. Oh, wai yana kan kujera fa ta Senate President, ni wane ne ni da zan iya fito na fito? Wannan ma mataimakin shi ne ma ya dan yi wani motsi haka. To shugaban ku na majalisa ya nuna yana tsoron wani wanda zai faɗo ya halaka mu, ya kama da barna. Ya wane ne? Mai kishi ne wannan? Shi ko wannan right from the word go dama ya daure mu, ya miƙa wa Faransa, in ba kuma ce ba tun farko. Saboda haka babu kishi. Duk ƙasar da babu kishi kuwa, to sai dai mu ce inna lillahi. Ya ishe mu, ko a rediyo ko a jaridu muna karanta sauran ƙasashe wanda ba su kai mu ba, shugabanninsu masu kishi sun yi nisa yanzu. Ina labarin Nijar? Wuta da muke ba su a da lokacin da aka rigima nan, ba an datse ba? Yanzu sun yi kamfanin wuta lantarki standard, 24 hours ake samun wuta a ƙasar Nijar daga hawan wannan shugaban fa. Saboda kishi, saboda kishi. Mu tsaya mu yi aiki a gata malam. Duk inda Allah ya ce yayi magana imani, sai yayi magana menene? Sai yayi magana ake illal ladina amanu wa amilus salihati. Na rantse da Allah, da muna yin aikin kamar yadda Sardauna suka taso da aiki, wallahi tallahi America ba abin da za ta nuna mana akan ci gaba. Ina mutanen Taraba suke? Ina wannan abin na Mambil nan, eh, tashar wuta ta Mambila, kun san wanda ya fara assasa ta? Eh, Mambila, wanda ya fara assasa ta Sardauna. Kai, bari ku ji wani abu. Wai me yasa aka kashe Sardauna? Me yasa aka kashe Tafawa Balewa? Me yasa aka kashe Ribadu? Ba fa wannan ba fa, baban shi Baban shi ya shuka alkhairi, babansa ya nuna kishin ƙasa, babansa ya nuna kishin addini. Ayyo Allah na, albasa ba ta bi halin ruwa ba, kuma ruwa bi albasa ba ta halin ruwa ba, albasa ba ta halin ruwa ba. Me yasa aka kashe mana su? Ta a zamanin America ta fahimci mutanen nan in aka bar su, to ci gaban da Najeriya za ta samu abin su ya wuce hankali. Sai aka zo aka kulla ƙarya, aka ce ai Sardauna yana haɗa makamai da Tafawa Balewa. Wannan cewa za a kashe ko za a yi genocide, ba yanzu aka fara wannan propaganda ba. Aka je aka ziga abokanan zaman mu na kudancin Najeriya, Inyamurai, waje kuke na ko, wanda daga baya da kanshi sai da yayin nadamar abin da yayi, ya ce an kai shi an baro. Aka zo aka zuba, aka kawo yamutsi da wane ne, aka kashe Sardauna. Na rantse da Allah, baya an kashe Sardauna, aka bincika, ko allura ba a gani ba a ɗakinsa. Kuɗaɗen da ake cewa ya tara da gidaje da menene, aka ga ko tubali, sai wani gidan ƙasa da ya bari a Raɓa, family house, gidan ƙasa Sardauna ya bari, kango, ba ma waya waya ginani ba, kango Sardauna ya bari. Tafawa Balewa, ala ta malam, saboda kishin mu mu ɗin nan fa da ci gaban mu. Kada ku mance wannan Lands and Survey din na Kaduna State da aka gama gina shi, shi aka ce gida abin official abin nan shi residence din shi. KADGIS a yanzu. Wannan KADGIS ɗin nan, KADGIS ɗin nan asali gidan da aka gina wa Tafawa Balewa ne. Ranka da in ka shigo Kaduna, ga inda za ka riƙa sauka, nan ne masaukinka da iyali. Ya ce ina? Aka ce nan wurin. Ya ce ni ne zan zauna nan wurin alhali talakawa na cike da yunwa a rayuwarsu? In zauna a nan wurin in je lahira in cewa Allah menene? Tafawa Balewa, kar kuma ce in 1969 or thereabout, akwai ɗan jarida daga Ingila da ya shigo lokacin da aka ce ya tafi hutu ɗin nan. Kun tuna ai, ya ce ya zo ya hira da Prime Minister. Aka ce ai Prime Minister yana hutu. A ina? Ingila ko a Jamus? Ce aka ce a ƙauyensu. Shi hutunsa da ya tafi ba Faransa ya je ba, ba Ingila ya je ba, ba Saudiya ya je ba, ƙauye Prime Minister ba, ƙauyensu ya je hutu. Ya je ina ne ƙauyen? Aka ce Tafawa Balewa. Ya buga da tambaya da tambaya, yana zuwa ya ce shi wane ne, ya zo ganin Prime Minister ne, da Allah yana sa a kai shi gida. Suka ce in kana son ka gan shi yanzu, to yana can gidan shi na gona cikin daji. Ya ce ina hanya? Aka ce ina mai ɗan abin nan, ina mai keke? A kawo keke. Laulawa, ka iya keke? Ya ce ya iya. Wani ya hau keke, Bature na bin shi a baya. Yana shiga sai ya samu wani mutumi zaune da hulan nan tashi wanda yake sawa, wanda ko ƙasar Turai da ita yake zuwa, da kwaraɗin nan. Sannan ga wasu yara nan yan jikokin shi a ƙasa, yana zaune a ƙasa, ga karan rake ya balle yana sha, karan rake yana ɓalla yana sha, yan yaran su ma suna shan rake. Ya ɗauki kafa guda ya ɗora akan guda ɗaya, ba ɗan sanda, ba security, ba mai kariya, ba wane ne, ba kowa a wurin, daga shi sai waɗannan yaran, kuma sai kariyar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Prime Minister, ko babu. Bature ya je ya same shi, ya mai magana, sa kai ne gaskiya ka yi kama da Prime Minister ba, kai ne ko? Ya ce ni ne. Ya ce menene? Ya ce to Prime Minister, shugaban kasa gaba ɗaya, ba mai tsaro, ba ɗan sanda, ba soja, ba kaza, ba wane ne. Ya ce kayan wa na ɗauka da zan sa a tsare ni? Duk kun cinye mana kaya, shi ya sanya Allah da ya haba bari ba sai ma nan gaba kayan duk zai kare in Allah ya so ya yarda. Shi ya sanya kai jama'a, bari ma ku ji wani abu. Idan ranar zaɓe ya zo, in suka ba ku, ku karɓa, ku cinye, ku ci ubansu kuma da ƙuri'a.
In ba mu yi ba, za su ta cin ubanmu. Kun da gani ai. Kun dai gani, aiki ya rage mana yanzu. Yau ba magana duk wanda ya ce a ɗauki makami a yi kaza, kana taimakon su ne. Ba wannan ba ne. Addu'a da wannan babban makamin da ke hannunmu shine babban al'amari.